الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 6 ga watan 3 shekara ta 2021. Malami ne a miƙan masa da harshen sa ya sa ya gaya mana abin da zai amfana da mu. Akramakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Shugabanninmu malamai da 'yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kun dai ji abin da aka ambata na taken waɗannan jawabai da ake so a gabatar da su da taimakon mahalicci subhanahu wa ta'ala. Bayani akan wajabcin mutuntawa da girmamawa ga shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, sahabbansa da kuma iyalan gidansa. Kuma an ce an bani minti 20. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ni da waɗanda aka ayyana za mu yi waɗannan jawabai, Allah ya riƙo da hannunmu, Allah ya mana jagoranci, Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah ya taimake mu, ya taimaki gaskiya, ya kuma tabbatar da ita. Ba dan bayanin gaskiya da kuma tabbatar da abin da mutum ya imani da shi ya zama wajibi a kowane yanayi, a kuma kowane hali ba. Na sani, na yi imani akwai malamai da shugabanninmu waɗanda suke iyayenmu, akwai malamai sa'o'inmu, akwai malamai ƙannanmu, suna da yawa jingim, su suka fi cancanta da dacewa da yin bayani irin wannan matsayi. Amma ko ba komai, yanayin da ake ciki na ta'addanci na haƙiƙa, don ba abin da ya fi al'amarin addini, babu abin da ya sha gaban aƙida muhimmanci da girma a rayuwar musulmi. So duk wani ta'addanci da za a ambata shi, Akan ko me za a yi ta'addanci, koma bayan ta'addanci ne akan aƙidar musulmi. Saboda haka abubuwan da zan ambata abubuwa ne na abin da ni na imani da shi da abokan tafiyata, shugabanninmu waɗanda muke wannan gwagwarmaya. Abubuwa ne wanda shi ne muka tsaya a kansa, shi ne muka yi imani da shi, shi ne babu gudu babu ja da baya, shi ne babu tanazuli, shi ne babu compromise. Mutunta Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam da saƙon da ya zo da shi da abokansa da suka taimaka masa da iyalan gidansa, girmama su da jin nauyinsu, wannan shine abin da muka yi imani da shi. Wannan kuma shine abin da ba abin da ba za mu sayar ba a kansa, ba abin da ba za mu bayar ba a kan taɓa mutuncin ma'aiki alaihi salatu wasalam, ko na sahabbansa ko na abokansa ko na iyalan gidansa. Babu sulhu, babu rufa-rufa, babu compromise. Domin wannan shine rayuwa. Ka tsare imaninka, ka koma ga Ubangijinka subhanahu wata'ala da abin da kai imani shine daidai, shine gaskiya. Wannan shine abin da duk mai hankali ba zai compromise a kansa ba. So abin da zan ambata shine abin da na imani da shi, shine kuma abin da shugabanninmu suka wakilto ni na ambata. Girmama Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ga musulmi ya zama wajibi, ba roƙonsa ake ba. Idan ya girmama, ya girmama kansa. Idan ya girmama, ya mutunta kansa. Shi ma'aiki alaihi salatu wassalam, in ma baka girmama shi ba, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya gama komai, ya nuna mana a aikace, tunda ya tabbatar ya rubuta, aka koya, aka karanta, wa rafa'ana laka dhikrak. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaki ambatan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Kuma abin nan shine yake tabbata da cewa wanda ya imani da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, wanda ya imani da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, dama mutuntawa da girmamawa wajibi ne a kansa, aikinsa ne. To amma dan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewar ba wai godo ake ko roƙo ake ba, idan ka girmama kanka ka girmama. Wannan abin tabbatacce ne. Tsawon zamani Allah subhanahu wa ta'ala ya ware wasu bayansa, ya ajiye su a gefe guda don wannan al'amari ya tabbata. Ba su ma yi imani ba da ma'aiki alaihi salatu wasalam, amma suna nan kowanne an samu daga gare shi kalma ta mutuntawa da girmamawa da ɗaukaka al'amarin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Babu wani abin halitta da ya samu wannan. Kuma kai aiki da lissafinka. Yanzu misali an ce akwai kimanin musulmi biliyan 2 a duniya da 'yan ɗoriya. To musulmi biliyan 2, ka ɗauka masu hankali wanda suke zuwa masallaci su sallah sau biyar, ko a gidansu ko a ma'aikatarsu ko a abin hawansu, wanda suke masalla sau biyar musulmai a duniya, ka ce watakila za a samu biliyan 1. Sauran biliyan 1 A bari misali watakila ƙananan yara ne da mahaukata da kuma fasikai, amma sunansu musulmi. Amma wannan biliyan 1n kullum kowa sai ya ambaci sunan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam da girmamawa da mutuntawa. Wannan kaɗai ya ishe ka. So duk wani mai tsiwa, mai faɗar wata magana mummuna ya jingina ta ga ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya yi a wofi, dama shi ne wofi. Ya yi a banza, dama shi ne banza. Minti 20 aka ci. Saboda haka aya guda ɗaya da ke nuna wajabcin girmamawa da mutuntawa ga Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi. Aha. Aha. An gama. Litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. An gama. Subhanahu wa ta'ala ya aiko ma'aiki alaihi salatu wassalam saboda waɗannan abubuwa, don a yi imani da Allah, a yi imani da shi, a taimaka masa, a agaza masa, kuma a ji nauyinsa. Shine tauƙiri, jin nauyi. Akwai bambanci tsakanin girmamawa da kuma jin nauyi. Don a ji nauyin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wannan umarni ne na wajibi. Saboda haka duk wanda baya girmama Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, duk wanda baya jin nauyinsa, ya zama fasiki. Shi yasa ma ba a ambatan sunansa tsirara. Idan an ambace shi sai an biyo da salati. Saboda me? Saboda cikar girmamawa da jin nauyi. Wannan ita ce aya guda ɗaya da za mu kawo, wacce ta ishe mu wuƙar ƙugu, ta ishe mu tanadi, ta ishe mu mai suka mai yanka ga dukkan wani zindiki da fasiki da yake shigowa 18 ɗin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Saboda haka duk wata magana ta girmamawa da mutuntawa, in dai ba irin wacce ake wa Allah subhanahu wa ta'ala ba, idan an jingina ta mutuntawa da girmamawa ga ma'aiki, daidai ne. Duk wata tsiwa da rashin kunya da wata magana wacce take bata dace ba, idan an kawo ta gefen ma'aiki alaihi salatu wasalam, fasikanci ne, zai kuma iya zama zindiƙanci. Kuma mu a matsayarmu, wajibinmu ne duk mutumin da ya jingina abin da yake bai dace ba ga ma'aiki alaihi salatu wasalam, bai tauƙiri ba. Saboda haka sai mun nuna masa yatsa, sai kuma nuna masa bai isa ba. Ko wane ne ya haife shi, ko wane ne yake takama da shi, ko menene ya taka, in dai ya taɓa janibin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, ina gaya muku, ina jaddada muku, mu a wajenmu babu tanazuli, babu compromise, babu cewa a zauna a ɗa'a, ka bari ka daina, kuma hukuncin da ya kama ai maka. Mu a matsayinmu za mu faɗi matsayinmu da ra'ayinmu, waɗanda kuma Allah ya ɗora wa nauyin ɗaukar hukunci su yi hukunci. A nan gaɓar, kafin ci gaba, muna so mu miƙa godiya, duk da wannan kamata ta zuwa ƙarshe, da waɗanda Allah Ubangiji ya ɗora musu nauyi da sulɗa. Mun nuna cewar an yi abin da yake ba daidai ba, an taɓa janibin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Mun yi abin da yake wajibi a kanmu, mun ce abu kaza da aka yi ba daidai ba ne. Waɗanda suke da sulɗa a hannunsu Sun fara ɗaukan matakin da ya kamata su ɗauka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafe su, ya taimake su, ya riko da hannunsu, ya musu agaji inda suka fara tazarci. Wannan kenan ga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Mun sani cewa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam a dukkanin halitta babu kamarsa.
Za su gyara, za su gyara.
Za su gyara. Miƙe tsaye.
Ci gaba.
To suna mun san cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam ya tabbatar mana da cewa ana sayyidu waladi Adam, ni ne shugaban dukkanin ɗan adam, wala fakhara, babu alfahari a cikin wannan bayani. Saboda me? Saboda isar da saƙo ne. Wajibi ne ya yi wa al'umma bayani cewar shi ne shugaban halitta. Duk wanda za a kira shi ɗan adam mai amsa, to yana ƙarƙashin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Ma'aiki alaihi salatu wasalam yana daga cikin jerin annabawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko. A ɗabi'a kuma ta annabawa, idan suka zo suna shuka alkhairi ne su tabbatar da shi. Idan suka zo za su tabbatar da addini, za su samu magada wanda za su yi riko da wannan addini. In tafiya ta tafiya, akan samu matsala. Shi sa ya tabbatar mana a hadisi ingantacce na Abdullahi ibn Mas'udin da Muslim da Imam Ahmad da wato Abu Awana da sauransu suka rawaito cewar ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce, ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli illa kana lahu fi ummatihi hawariyuna wa ashabun ya'khuzuna bi sunnati thumma takhlufu min ba'dihim khulufun. Yace babu wani annabi da zai zo da Allah Ubangiji ya aiko shi a gabanina face sai ya kasance a cikin al'ummarsa akwai mataimakansa, masu taimaka masa, masu agaza masa. Waɗannan idan bayan ya tafi za su yi riƙo da sunnarsa, su ci gaba da yaɗa addininsa. Amma bayan wani lokaci kuma sai a samu wasu mamaya su zo su riƙa faɗan abin da ba abin da aka ce su faɗa ba, su riƙa aikata abin da ba shi aka ce su aikata ba. Wannan sunna ce ta annabawa. Kenan ma'aiki alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko shi ya kewaye shi da wanda suka taimaka masa kuma suka yi riko da sunnarsa. Shi yasa ma subhanahu wa ta'ala ya gaya mana siffar ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya tabbatar da ita a cikin Alƙur'ani kamar yadda ta tabbata a cikin Attaura, ta tabbata a cikin Linjila. Ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. To mu tsaya a nan. Ya ce saura minti 5. Muhammadu manzon Allah ne tabbas. Kun ga waɗannan da ke tare da shi ga siffarsu, ashidda'u alal kuffar. Don ma kada wani ya tunanin wallazina ma'ahu, ya tunanin wannan ma'iyar ma'iya ce ta addini ko ma'iya ce ta imani, yi tunanin cewar shi ma zai kasance a ciki. A'a, Wannan ma'iya ce ta jini da tsoka, ma'iya ce ta ka ganni na ganka, ma'iya ce ta na yi kayi ka taimaka mu. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misalin da zai nuna cewa abu ne wanda aka yi shi a cikin group. Sai ba da misali da shuka da ta fito. Shuka idan ta fito, za ku ga cewa akwai ganye misali kamar guda biyu da yake fitowa da farko da yake kare ta. Ana nan ana nan, wannan ganye shi ke kewaye ta, shi ke kewaye ta har ta yi ƙarfi, ta yi ƙwari, a ƙarshe har ta fidda ɗan itace. Duk ƙwaya idan aka shuka ta, za ku ga cewa idan ta fito a farkon stage ɗinta na germination, idan ta fito za ku ga cewa ganye ne wani ɗan wato tsini kamar allura yakan fito kamar ƙwaya biyu, ike kewaye ta, kewaye ta, ta fito. To wannan shine misalin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar na Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam da sahabbansa, cewar kamar shuka ce da ta fito, kuma wato ƙwansansa ya kewaye shi har ya fito ya yi ƙarfi, ya tsaya da digadigansa. Wannan shine misalin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam a cikin Attaura. Wato Ubangiji ya ba da misalin Annabi Muhammadu a cikin Attaura cewar shi da sahabbansa aiki ne suke yi in group, sun taimaka masa, addininsa ya fito cikin rauni, amma da taimakonsu su Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da su saboda sun fi kowa alkhairi. Kamar inda Ibn Mas'ud yake cewa Allah ya duba zukatan bayinsa sai ga cewar zuciyar da tafi kowace alkhairi ita ce zuciyar Annabi Muhammad, sai ya zaɓe shi, ya aiko shi, ya amince shi da saƙonsa. Sai kuma sake duba zukatan bayansa sai ga cewar zuciyar da tafi alkhairi zuciyar sahabbansa, sai ya zaɓe su, ya ba su su suka taimaka masa. To wannan haka al'amarin yake. Saboda haka sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam da su Allah ya yi aiki ya taimaka wannan addini na. Saboda haka girmama su, mutunta su, da ganin girmansu da jin nauyinsa yana tafiya ne ga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Kuma wajibi ne cin mutuncinsu da taba su da cin zarafinsu taba addini ne. Su ne suka kawo mana addini, suka kawo mana alƙur'ani, suka koya mana sallah. To idan ka taba su a matsayin su na waɗanda muka karɓi saƙo a wajensu, kana nuna cewar saƙon yana da matsala. Dama duk masu taɓa ma'aiki alaihi salatu wassalam ko kuma masu taɓa sahabbai, burinsu na ƙarshe shine addinin gaba ɗaya a jefa maka shakka a cikinsa, addinin gaba ɗaya a rusa shi. Shi sa ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ja kunnenmu cewar la tasubbu ashabi, kada ku kuskura ku zagi sahabbaina. Shi zagi ba sai yadda Bahaushe ya ɗauki shi a matsayin zagi ba, wato a ambaci mahaifan mutum a ce na naka ko wance taka. A'a, faɗan magana ta rashin mutunci, faɗan magana mara daɗi ka jingina ta ga kowa, sunansa zagi, sunansa cin zarafi, sunansa cin mutunci. Saboda haka ma'aiki ya ja kunnen mu ahir, ice kar mu zagi sahabbansa, don ya nuna mana girmansu da falalarsu da aikin da suka yi. Ya rantse da Allah wanda ransa yake hannunsa, ice da ɗayanku zai ciyar da misalin dutsen Uhudu dinare dinare a tara shi tilan ko kuma dala ta dinare mutum ya same ta a ce ya sadaukar da ita. To idan an zo su sahabban ma'aiki alaihi salatu wasalam, idan suka yi sadaka da mudu ɗaya na abinci ko kuma rabin mudu na abinci, ba fa mudu na dinare ba, saboda ya yi amfani da mudu ne, saboda shi mudu abinci ake aunawa da shi, abin da ake auna dinare shine sikeli. So bai amfani da sikeli ba, kai ka zo misali mu ɗauki gajeren takadiri kamar girman masallacin nan, a ce tarin dinare. Ku gaya min, idan an ce an tara dinare kamar girman masallacin nan, watakila zai naira biliyan 100. In an zo za a sai da shi naira biliyan 100, zai naira biliyan 100.
Ko ba haka ba? To sahabin ma'aiki zo ya yi sadaka da rabin mudu na garin kwaki. Garin kwaki ba fa zinare ba, garin kwaki. 0 minutes? What do you mean by 0 minutes? Hmm? Aya 6 na yi nufin in karanta da hadisi. Kaga ina jin rabin aya ma na karanta. Ana fahimtar abin da nake nufi don ka gane girman sahabbai ko? Sai aka nuna cewar idan da mutum zai yi sadaka da dinar, ba fa abinci a tara buhu buhu buhun shinkafa yan gwamnati, kai ko shinkafa ce yar wasu aka ce za a tara ta taron dutsen Uhudu, wani kuma izo a ce da rabin mudu na irin wannan shinkafa, a ce ladan da za a bashi ya fi naka. Don girman Allah matsayin ku ɗaya. Kuma don girman Allah wanda yi ka wanda yi shi shine zai ba da ladan a cikin bambanci. Don girman Allah sai an ce ka mutunta shi. Kai ba za ka yi amfani da hankalinka ba kasancewar sawun giwa ya take na raƙumi. To amma tun da Allah ya yi aljanna akwai masu shigarta, ya yi kuma wuta akwai masu shigarta, babu yadda za ka yi in Allah ya rubutu sai an karanta. In Allah ya rubutu sai an karanta, dole sai an samu masu shiga wuta, dole sai an samu wanda ƙwaƙwalwarsu za su doɗe, za ta doɗe, ƙirjinsu zai toshe, ba za su gano wannan al'amarin. Saboda haka waɗannan su ne sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam, waɗanda suka yi rayuwa da shi. Duk abin da ake faɗa, ka ce kana son annabi alaihi salatu wassalam, duk abin da aka faɗa na ma'aiki su fa wato original ne, kai naka photocopy, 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 photocopy. Abin da nake nufi, an ce ma'aiki alaihi salatu wassalam yana da ƙanshi ko? Ai mun karanta ko? Su sun ji ƙanshin, sun shaƙa, sun haɗa da oxygen ya shiga huhunsu, sannan kuma ya ratsa ya shiga zuciyarsu, ya shiga jininsu. Ƙanshin ma'aiki alaihi salatu wassalam da iskar da suka saƙa sun shaƙa ya shiga jikinsu. Kai fa labari kai yashi za ka haɗa da wanda ya ji ƙanshin annabi Muhammad alaihi salatu ya ji. An ce ma'aiki alaihi salatu mai daɗin zance ne, su sun ji da kunnensu, ya shiga cikin zancensa, ya shiga cikin kunnuwansu. Zancen wato abin da suke cewa ne masu ilimin biology na abin in magana ta abin nan, abin ya shiga kwakwalwarsu ya zauna. Don girman Allah ku gaya min cewar a matsayin ma'aiki alaihi salatu wasalam maganarsa idan ta shiga cikin kunne ba za ta tsarki ga ƙwaƙwalwa ba, ba za ta sa tsarki ga zuciya ga wanda Allah Ubangiji ya rubuta masa sa'ada ba. To kai duk labarin kake ji. An ce ma'aiki alaihi salatu wassalam mai gora hanci ne, su sun gani, kai labarin. An ce misali ma'aiki alaihi salatu wasalam mai sauƙin kullu kuki ne, su gani suka yi, kai fa labarin kace. Labarin ma baka aka yi daga wane har zuwa wane har zuwa wane, watakila ma kai al'amar naka tsinkakke ne, ba irin mu da muke da isnadi muttasili zuwa ma'aiki. Saboda haka waɗannan mutane Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama su, ya mutunta su, ya ba su duk abin da ya kamata ya ba su na baiwa. Saboda duk abin da ka sani babu wato gamawa, ba misaltawa tsakaninmu da sahabban ma'aiki alaihi salatu wasallam, ba misaltawa, ba misaltawa. Da ya ƙyale ni na maimaita ayin da na karanta wata rana a nan, wallahi da na fi jin daɗi. Amma ya ce 0 minute, barista, 0 minute. Do I stop here? Eh? Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam da sahabbansa duk wani alkhairi da ka sani su Allah subhanahu wa ta'ala suka ɗauko mana, suka kawo mana shi. Duk abin da mutum yake takama na alkhairi, to ko menene ya zo ne ta fuskar ta farkin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam da sahabbansa. Mu ɗauki misali ɗaya daga cikin misalai guda bakwai da nake so in kawo. Abin da ake takama da shi, ake abin nan ɗinsa a duniya yanzu, da kayi magana sai a ce 'yancin ɗan adam, ko da kai magana sai a ce haƙƙin mata, da kai magana sai a ce haƙƙin yara. Masu magana fa 'yancin ɗan adam da haƙƙin ɗan adam, tun da Allah yake bai taɓa yin wata halatta mai kyau da mutunci da daɗi kamar annabi Muhammad da sahabbansa ba. Kuma tun da Allah subhanahu wata'ala yake a dai yanzu ba mu ga halitta wacce take muguwa mara mutunci da tausayi kamar waɗancan masu ƙarancin 'yancin ɗan adam. Ai mutumin da zai ƙera nukiliya, me yake nufi? Eh, mutumin dai da zai ƙera nukiliya, ai ba mu duka masa. Ko me kake nufi? Eh, mutumin da zai zo ya rufe ido ya je ya kashe mutanen da ba sa ra'ayinsa, kai kuma in ka zo ka zama gamalanke a kogi, sai ya zo a ce a kama ka, za ka kashe kifi da kwaɗi. Shi kuma ya je yana kashe mutane saboda raini. Kana kashe kifi da kwaɗi, ka zuba gamalanke, shi kuma ya zo ya zuba maka abin da zai kashe ka, ya kashe 'ya'yanka, ya hana ka haihuwa, ya abin ɗinka. To babu abin da ya bayyana haƙiƙanin 'yancin ɗan adam, kula da haƙƙin ƙananan yara, kula da haƙƙin mata, sai musulmi wanda shugabansu a nan mataimakansa su ne sahabbai. Ba a fara ba mace gado a ce gashi mace ki zo an baki gado ba sai fa 17 wani abu a Ingila. Kuma har yanzu duk maganar da ake faɗa na 'yancin mata duk shirme ne, duk shirme ne. To waɗanda suka zo da wannan wayewar ɗan adam mai san cewa ai shi ɗan adam ne, kawai ma'auni guda ɗaya mai yar shi ne tsoron Allah. Babu waɗanda suka zo da wannan saƙo cewar da baƙi da fari da talaka da mai kuɗi, kowa da kowa duk matsayinsu ɗaya, wanda ya fi wani shine wanda ya fi wani tsoron Allah. Addinin musulunci waye zo da shi? Annabi Muhammadu. Waye suka kawo mana? Sabon ma'aiki alaihi salatu wasalam. Kaga wannan mutane sun cancanci a mutunta su kuma a girmama su. Shi sa wani da ya tashi ya yi rubutu, Michael Hart, duka mun sani, ya nuna cewa waɗanda suka fi kowa kawo tasiri ga rayuwar ɗan adam a duniya, na farko sai sa annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, na 40 sai sa Sayyidina Umar, na 40 sai sa Sayyidina Umar. Yanzu ba ana bayanin cewar misali kula da haƙƙin mutane, ma'aikaci idan ya yi ritaya ya bauta wa ƙasa, bai kamata ya tafi banza ba. Wanda ya fara kawo maganar albashi da kuma fansho, in ka gama aiki kai ritaya a ci gaba da baka albashi, sai na Umar. Da can ba a san da wannan. In ka yi an gama da kai, ka zama banko, in ka so ka rayu, in ka so ka mutu, ba ruwan gwamnati da kai. Sai na Umar shi fara kawo harkar fansho. Amma su sun yadda suna mutunta shi a wannan ɓangaren, wanda kuma ya ce ya yi imani da Allah, wai ya yi imani da Annabi Muhammadu, wai yana cin mutuncin ma'aiki alaihi salatu wassalam, yana cin mutuncin sahabbai, wanda dukkanin alkhairi da duniya ta gani ta ji ta hannunsu ta zo. Saboda haka matsayinmu da ra'ayinmu shine kare haƙƙin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam wajibi ne akan kowa, kuma babu compromise, babu tanazuli, babu gudu, babu ja da baya. Kuma duk abin da aka sani mai tsada ko menene a tunaninsa, za mu ajiye shi a gaba a kan kare mutuncin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam da kuma sahabbansa. Muna jinjina ga gwamnatin jihar Kano a bisa mataki da ta ɗauka na cewa dolan doliya wannan bawan Allah da yake cin mutunci ga sahabbai da kuma ma'aiki alaihi salatu wasalam a dakatar da shi, a tsaye da shi, kuma a yi masa hukuncin da ya dace da shi. Mun goyi baya, wannan shine ra'ayinmu, ko muna roƙon Allah ya ƙarfafe su, ya taimake su, ya agaje su. Wannan matsala da aka samu dama wallahi muna tunaninta, saboda shi wannan bawan Allah yau kamar kimanin shekara 3 da rabi muna tabinsa cewar abubuwan nan da yake faɗa ya zo a zauna. Ina jin ya sa sharuɗa sun fi 10. Duk abin da ya ce sai mu ce an yarda. A ce shi ce ba zai yarda a zauna ba sai a gidan sarki, sai an rubuta takarda, sai an yi kaza kaza kaza. A'a, akan abin da ya rubuta za a yi, shi zai ayyana ma abin da za a tattauna a kai.
Duk muka ce an yarda tun muka kafin a kawo wannan, amma duk abin da ya sa na sharaɗi an ce an yarda, kuma sai ya zille, sai kuma ya zo ya tara ɗalibansa da almajiransa ya ce shi kullum so yake a zo a yi muƙabala. To Allah Ubangiji ya tsiniya mai ƙarya.
A Dr. Kabiru Muhammad Kofa, Allah ya saka da alheri. Kafin mu ci gaba da bayani, malam ya mana bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai. Kuma wani abu da ya kamata mai riko da shi shine mu gane cewa tun kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi bayaninsa a cikin Attaura da Injila. Haka sahabban da Allah ya haɗa su da Annabi sallallahu alaihi wasallam zama abokai wazirai na Annabi sallama da kuma surukansa, to su ma Allah ya bayanin su a cikin Attaura da Injila. Allah ya ce: alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil, kamar yadda ya ce kuma Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, zuwa ƙarshen aya. Sannan malami wata mai gana mai kyau cewa idan Allah ya kaddara mutum ɗan wuta ne, sai ya dage ya shiga. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'adab al-alim. Da haka duk wanda Allah ya nufin ya fitinar da shi, baka yi amfana masa komai. Mala Allah ya saka da alkhairi. Malamai da dama, duk wani malami matashi da ake jinsa a Kano, dama da hagu ga suna. Da haka duk wanda suke ɗan Kano ne ba zan faɗe su ba saboda yawan su yayi yawa. Amma dai muna da manyan malamai daga wajen Kano, kuma dole za mu bayanin su. Mutum na farko muna da Dr. Abdulkadir Kazaure, wanda ya zo da garin Jigawa. Iyanan za ku gan shi ya yi wata kwalliya, kai ka ɗauka gwamna ne. A malami na biyu, shugaba na Sunna TV, ga hadisi, ga ƙur'ani, ga kwalliya, Malam Ibrahim Disina, Allah ya saka da alkhairi. Malami na gaba, shugaban gwagwarmaya. Kafin daga fuskarsa na ɗauka wani Senate President ne, shine Malam Musa Asadu Sunna. Sannan malaminmu na gaba shine Abu Abdurrahman Idris ibn Nuh al-Makkawi, kamar yadda aka rubuta. Shi ma muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Yanzu abu na gaba shine za mu kira malami na gaba domin yin taliki, shine Malam Shehu Mansur Dala, dan ya zo ya gabatar mana da talikinsa a cikin mintuna guda 10. Akan Allah bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على الحبيب المصطفى محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, manyan malamai da 'yan uwa ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, yaya na Dr. Kabiru Muhammad Kofa ya riga ya yi bayani wanda ko a kansa aka tsaya, wannan bayani nasa ya gamsar dangane da haskakawa mutane wajabcin kare Martabar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma sahabbansa. Da farko ya kamata mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imominsa a gare mu waɗanda ba za su ƙirgu ba. Daga cikin wannan ni'imomi na Allah subhanahu wa ta'ala akwai ni'imar wannan haɗuwar tamu ita kanta. Bana jin a cikin tarihi na kusa-kusa, musamman a Kano ko a arewacin Najeriya ko a duk inda ma ake amfani da harshen Hausa, akwai wata matsala da ta haɗa kan gabaki ɗayan musulmi, ta jawo damuwarsu da kulawarsu, duka al'umma aka haɗa a kanta, babu wani wanda ya ratse a kan wannan matsalar sai wanda yake man shazza shazza finnar, kamar wannan matsala da muke kanta a yanzu. Ba na jin akwai matsala da aka taɓa haɗuwa a kanta, saboda an zo wani yanayi da aka samu wani ya takallama bilogatina, yana magana da irin yarenmu, yana da'awar imani, yana da'awar ma wai ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai da kare martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma in ban da cin zarafinsa babu abin da yake yi. To wannan ya tada hankalin al'ummar musulmi, kuma kowa da kowa, kowane ɓangare, in ban da dai wa'annan dai man shazza shazza finnar ɗin, babu wanda bai damu da wannan ƙadiyya ba, babu wannan al'amari bai tayar masa hankali ba. Ana ta faman addu'a, ana ta faman addu'a, har Allah subhanahu wa ta'ala ya wafaƙar da mahukunta suka ɗau matakin da suka ɗauka, kuma aka sa mau'idukum yawmuz zinati wa an yuhshara nasu duha. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara yau ita ce jajiberan yawmuz zinati ɗin nan. To amma wa ma sha'una illa an yasha Allah. Kwatsam jiya ana murna an yi juma'a lafiya, ana ta shirye-shiryen saura kwana ɗaya za a zo a yi wannan zama, kawai sai aka ji wani baƙin labari wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa nan gaba kaɗan ya zama farin labari, ya zama labari mai faranta. Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kukan so abu sai ya zama sharri, kukan ƙi abu ya zama alkhairi. Saboda mai wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya san ƙarshen yadda abubuwa suke, ku ba ku sani ba. Shi al'alim alhakim ne. An gama shirin komai, an gama tsara komai, gida da waje, ko'ina, babu wanda ya fi mu murna da Allah Allah da zaƙuwa akan wannan ranar ta zo. To kuma wa ma sha'una illa an yasha Allah. To amma wannan haɗuwa da kowa da kowa yayi, ita kanta mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ne da yake nuna martabarsa da darajarsa, sannan kuma wata manuniya ce cewa babu wani abin da zai haɗa kan musulmi illa bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan wani abu ne da ya kamata mu yi la'akari da shi ƙwarai da gaske. Kuma magana akan kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a yi tsiye ko kar a yi tsiye, ko a yi muƙabala ko kar a yi muƙabala, ko a yi tamuranci ko kar a yi tamuranci, ba gudu ba ja da baya, al'amari ne bakin rai bakin fama a kowane lokaci. Dama duk musulmi, musamman ahalus sunna, akan wannan tafarkin ake. Fadainahu bil arwahi law kana yuftada. Za mu fanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rayukanmu da dukiyarmu da komai da komai da muke da shi. Saboda haka ko da an yi wannan zaman wanda mun tabbatar nasara tana tare da gaskiya, tana tare da sunna, tana tare da masu kariya ga martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, to idan aka kada wannan boss, ba fa shikenan an gama rigima ba kenan. Za a ci gaba, za a ci gaba da yi, za a ci gaba da yi. Gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya ba za ta ƙare ba sai ran da Iblis ya mutu. Shi kuma yaushe zai mutu? Sai ƙarshen duniya. To saboda haka ‘yan uwa, babban abin da wannan al'amari zai koya mana shine mu ƙara zage dantse wajen koyar da kawunanmu da ‘ya'yayenmu martabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ƙasa, alhamdulillah, alhamdulillah, musamman Kano ɗin nan da Arewa, malamai da suka gabata sun gina al'umma akan kare martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ganin girmansa da jin nauyinsa da mutunta shi da kuma sahabbansa da iyalansa da duk ma wani abin da ya shafi addinin musulunci. Shi sa ko a wajen fassara za ka ji malamai wasu abubuwan idan Allah Maɗaukakin sarki yana magana da ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam, to irin fassarar da suke yi ba sa yin fassara harfan bi harfin yadda Allah ya gaya wa ma'aiki su ma su faɗa da irin wannan fassara. Wata ma fassarar aka zo wucewa ake, aka ce aka zo waje da ka zalan fahada, sai a wuce kawai, saboda Allah ne ya gaya wa ɗan gaban goshinsa, ɗan lelansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuwa ba ruwanka da wannan. Idan aka zo liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah ya ji kan wani malamin mu, idan muka zo wannan, in ya zo fassara wannan wurin sai ya ce ya fassara da domin Allah ya gafarta maka abin da baka yi ba da kuma abin da ba za ka yi ba. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik, ba zai ce dan Allah gafarta ma abin da ya gabata na zunubinka ba, sai ce dan Allah ya gafarta ma abin da baka yi ba, wa ma ta'akhara, da abin da ba za ka yi ba. Ai bai yin ba, kuma bai zai yin ba, kuma bai yi ɗin ba. A idi nazaran fil khalqi ta'alam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha. Haka aka gina al'umma. Ana karanta a Shifa, gashi nan a ƙarshen babi na ƙarshe da ya maganar hukunce-hukuncen taɓa daraja, taɓa mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce daidai da wanda zai ce wai a talabijin ya gani ana zagin annabi, shine shi ma ya zo yana yin zagin har ya ƙara da nasa, ya zo ya hakaito, to shi ma hukuncinsu ɗaya da wanda ya yi zagin. Daidai da wanda zai zo wajen ba da kariya ya ta maimaita, ya ta maimaita irin zagin da aka yi, har ya zama na wakana mula'an bihi, amma san shi da wannan, shi ba wani karatu ma da yake yi. In dai an zo karatunsa, in dai ya hura lasifika, to maganganu na ɓatanci zai kawo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to wannan shi ma hukuncinsu ɗaya, daidai yake da wanda ya ci zarafi ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko da kuwa ya ce wai shi hakaitowa yake. A'a, to in hakaitowa yake, me yasa ya mai da hikayar ta zama sana'arsa, aka san shi da ita? Babu karatun koya imani, ba karatun sallah, ba na azumi, ba na tsarki, ba na kawai duk sanda aka zauna, to yau hadisi kaza, a duba 100,000 da 50,000 da 4,000 kaza da kaza, yau sahabiwa ne, ba ma sahabi ba ne. Ana fa jajiberan za a yi waƙi'ar filin mushi, aka sa an sa ranar za a zo wai za a faɗi wai sahabbai guda bakwai na bogi, wai sahabbai guda bakwai. Kun san dama ya ce Anas ibn Malik ba a ma yi shi ba, ba sahabi ba ne. Abu Dujana ba sahabi ba ne. Ɗihifatu ba sahabi ba ne. To ya ce akwai kuma wasu guda bakwai ma da za a sake fito da su, na bogi ne, na ƙarya ne, ba a yi su ba kwata-kwata. Kullum ya zama da karatun mutum ba shi da wani abu sai wannan. To in ba shi ya zagi ba, waye ya zagi? Saboda haka muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu ga wannan gaba, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara nuna wa wannan mutum da kuma ire-irensa makomarsu idan ba su tuba sun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ba tun daga duniya kafin ma kuma a je alƙiyama. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan mataki so mun taɓi ne, ɗaya ne cikin dubu da aka fara ɗauka. Abin da suka gani ɗin nan ɗaya ne cikin dubu daga abubuwan da yake jiransu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai yi domin ɗaukar fansa a kan ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam da manya-manyan masu muƙarrabansa, masu goya masa baya, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba tsawaitawa zan yi ba, saboda ga dakkan malamai, dakkan dakka, Wanda suna jira, wanda za mu ƙaru ƙwarai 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 da gaske daga gare su. Da wannan nake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara faranta mana da ɗaukakar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙasƙantar maƙiya sunnar Manzon Allah, maƙiya manzon Allah masu fakewa da cewa wai suna son manzon Allah, suna kare shi. Allah Ubangiji ya taimaki musulunci da musulmi, kuma dukkanin masu cin zarafi da Allah ya ƙasƙanta su, ya wulaƙanta su na gida da na waje. Mu wallahi mun so a ce ba a kawo tsaiko ba, kuma wa an yi husharan nasu duha su haɗu gaba ɗaya. Da mun so a ce gwamnati ma ta ba su dama sun gayyato irin su Ahmad Subhi Mansur, inda su Jamalul Banna, masu Zakariya Ozone, su waye da waye, Samir Islambuli, duk waɗannan manya-manyan arnan duk a tattaro su, su zo su a ba su biza su zo a zauna da su. Babu wani abin tsoro, babu wani abin nan. Ba ma irin su Malam Kabiru ba, irin su Dr. Rabi'u, irin su waye, yan ƙananan ma almajiran almajiranmu ma za su iya gama da waɗannan. To amma dai wa mata sha'una illa an ya sha Allah. Kuma gwagwarmaya tsakanin gaskiya da ƙarya yanzu aka fara ta, bakin rai bakin fama, ba gudu ba ja da baya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A kan makalla malam Shehu Mansur, Allah ya saka da alheri. A cikin jawabansa sai ya tuna min da wani abu. Babban abin da ya tuna min da shi shine, haka yanzu na karanta cewa ga Malam Dr. Abdulkadir Kazaure ya zo daga Jigawa, Malam Musa Asadu Sunna ya zo daga ina? Ya zo daga Kaduna. Malam Ibrahim Disina ya zo daga ina? Daga Bauchi. Ga wani ma Almakawi aka ce. Duk waɗannan ba sun zo ne saboda zaman da za a yi gobe, amma sai wannan abun ya zo ya same mu. Amma babu damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kalli yadda Hudaybiya take. Ai Allah ya ce la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Amma ga a wannan shekarar ba su je ba, sai wata shekara mai zuwa, ko ba haka ba? To da haka zaman titsiye da za a yi da mai zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan daram. Kawai an ja ne zuwa wani lokaci, mu kuma ever ready ne. A to ya ba za mu zama ever ready ba? Mutumin da zai karanta aya ya ce wa khallaftu fi khalfi adaa'u salata, ya ce wannan ya ji cewa ma a ji cewa ma ba za a zauna da wannan ba a daidai lokacin da yake zagin Annabi sallama, yake zagin sahabbai. Matuƙar dai mu abin da muke kira ga gwamnati, Allah ya saka mata da alkhairi, kuma muna godiya ga Khadimul Islam, Allah ya kara mai lafiya. Amma dai abin da muke so shine, abin da zai warware matsalar nan shine a fito ga mu gashi, ya je ya yi bahasu, ya yi tahqiqi, mu kuma za mu zo mu rafke shi da hujja da ayoyi da hadisai insha Allah. Da haka ayi haƙuri, malam ya ja mana aya cewa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wata rana za a zo a zauna kuma za a yi bayani daki daki. Muna gane ha? Da haka mai abin nan na gaba wanda za mu sa yi mana jawabi na gaba, amma kafin shi muna so mu miƙa godiya ga kafofin yaɗa labarai ko midiya gaba ɗaya saboda halartar wannan zama da suka yi, kamar Sunna TV, kamar Africa TV, kamar Hausa Bakwai, kamar AIT da kuma sauran radio stations. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Da haka mai jawabi na gaba shine wani dakta ne mai girma, ga daktanci ga ƙur'ani, Dr. Abdallah Umar Gadanka. Dr. Abdallah Usman, Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya.
Malam Matbuli ya zo da gidan Darul Qadiriyya Kano. Sannan akwai Malam Masudu Hotoro, shi ma an bani labarin yana gurin nan halarci. Sannan kuma akwai a Malam Abubakar Madatai, shi ma na nan daga gidan Tijjaniya. Na haka wannan rana ce ta kare Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Kuma wannan shi yake tabbatar ma da cewa zama fa mu yana nan. Muna jiran gwamnati ta gaya mana sabuwar rana don ya zanto cewa wannan tsiyan an zo an yi shi. Muna gane ha? Allah ta'ala ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaisuwa ta musamman da addu'a da fata alkhairi ga 'yan uwa wanda suka tattaki daga nesa bayan an ba da gajeriyar sanarwa duka duka jiya da yau aka yi wannan sanarwa ta wannan lacca, amma suka tattaki daga garuruka suka taho. Muna musu addu'a, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ba su lada ƙwarai da gaske. Akwai 'yan uwa da bai kamata manta da su ba, na san wataƙila ko barista ya faɗe su ko kuma bai faɗe su ba, musamman suka taho daga Amerika, ƙungiyar Da'awa Peace Media daga Amerika suka taho don su halarci wannan zama a matsayin su na 'yan uwa musulmi. Kuma na sa ƙauna a wurin can. Tashi ka tsaya malam, tashi ka tsaya. Yawa. Wannan suna ce ta Ingila da Amerika. Yawa. Za ku je, za ku sake dawowa. Ko ba ku dawo, za mu ba ku kuɗin jirgi ku sake dawowa. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ba su lada, Allah ya taimaka. A kamar yadda malam yayi bayani, Allah ya saka masa alkhairi, babu lokaci. A aƙidar mu kun riga kun sani cewa alaƙar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alaƙar mu da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alaƙa ce ta jini da tsoka da rai gaba ɗaya. Aƙidar mu ne, addinin mu ne, abinda muka yi imani da shi ne mu rayu ko mu mutu, shine mu ba da kariya ga wannan addini, mu ba da kariya ga wannan sunna, mu ba da kariya ga wannan tafiya. So zaman lafiya shine a daina taɓa mana addini, kuma a daina taɓa mana aƙida. Idan an taɓa mu ma za mu taɓa. Kuma muna nan kamar yadda aka yi bayani, muna ta yi wa mutane bayani cewa waɗannan sabon Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba mu da su wallahi, ba sama da su. Duk lokacin da muka zuba ido muka bari aka rugurguje sahabban nan, to gaba ɗaya addinin namu za su rushe. Kuna ji kuna gani ana ɗaukan sahabban nan ɗaya bayan ɗaya, a ɗauki wannan yau a la'anta, a ɗauki wannan yau a zaga, a ɗauki wannan a ci mutuncinsa. Yanzu a garin nan a Kano, yaro zai kira ka a waya, sai ya kira ka ya ji sunanka, ya ce Muawiya ibn Abi Sufyan ya ci abu kazansa. A garin nan ake mana wannan abu. A garin nan ana ji ana gani mutum ya fito ya kira Muawiya ibn Abi Sufyan, wannan zindiƙin da ake magana a kansa, ya ce gwanda kare a kansa. A Kano ba wani guri ba. Wannan ai ba zai ma lissafu ba. Ina ga babu wani dogon bata lokaci akan wannan. To ba ma kun ga sahabban kaɗai ba, yayi na sahabban kuma ya dawo kan Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. So ya kamata mutane su waye, mutane su farka, mutane su gane ba mu da wani amfani a rayuwar mu matuƙar mu ba addinin mu kariya ba. Dama ba wani daɗi muke ji ba. Ina fata ana fahimta. To ya za mu zo mu tara kanmu baƙin ciki 10 da 100? So wannan al'amari ba mu yarda da shi ba kuma ba za mu taɓa yarda da shi ba. Ni shawara nake so in ce, sako nake so in faɗa kamar haka. Akwai damuwa Wanda da ni da ku duk muna ciki ƙwarai da gaske. Wasu suna ta faɗan abin da za su faɗa. An samu ɗan maganganu da suke fitowa na ra'ayuka da fahimta daga wasu daga cikin 'yan uwa da kuma wasu ƙungiyoyi da muke da su a nan, duk tare muke, kuma alhamdulillahi manufar mu ɗaya. Amma ku gane, duk lokacin da irin wannan abu ya zo, to kowa yakan iya faɗan fahimtarsa, yakan iya faɗan ra'ayinsa. Yanzu za mu iya zuwa, mu da muka zo laccan nan, mu zauna mitin, mu tattauna akan wata matsala, kowa ya faɗi ga ra'ayinsa, ga abin da ya fahimta. Amma za mu haƙura mu haɗa kanmu mu fidda ra'ayi guda ɗaya mu ce shi za a yi, ko da ko wannan ra'ayi da za a yi ɗin bai dace da ra'ayi na ni ba. Amma tun da 'yan uwana suna so kuma suna ganin akwai maslaha a ciki, to sai in goyi bayan su. An samu 'yan maganganu da suke ta faruwa, a wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, duk ba wani abu ba ne ba, ai fahimta ce ai. Shi yanzu daga cikin malamai akwai wanda suke ganin bata lokaci ne a zauna da wannan mutumin, saboda ba shi da hankalin da za a zauna da shi. Su gani suke zama ne da mahaukaci, kuma zama da mahaukaci suna ganin bata lokaci ne. Mu kuma muna ganin hatta mahaukaci ya kamata a nuna mai mahaukaci ne. Akwai waɗanda suke ganin cewa shahara shi za a yi, ma'ana za a bayyana shi ne, zai zama hero, zai zama kaza, zai zama kaza da sauransu. Sai muka ce babu komai, ya kamata mu shahara shi, mu kaskantar da shi a duniya, a gane shi ba kowa ba ne ba. Akwai waɗanda suke ganin cewa kamar wataƙila zama da shi ɗin nan ba wani abu ne wanda yake zai kawo mana fa'ida ba mu, wanda wannan fahimtar su ce. Amma a hakikanin gaskiya mu kuma a nan Kano, mu a fahimtar mu da muke zaune da mutumin nan muka san barna da ta'adin da yake, muna ganin akwai amfani ɗin a zauna da shi ba don komai ba, a titsiye shi ya bayyana wannan zindiƙancin da ya yi, ya gaya wa duniya su ji, kuma ya ƙoƙarin kare kansa in zai kare kansa akan wannan zindiƙanci. Mu fahimtar mu kenan. To amma ku sani cewa ba wai fa kanmu ne ya rabu ba. Akwai wanda suke ganin kamar kai ya rabu, a'a wancan ya ce kaza, a'a wallahi duk fahimtar mu ne, duk ɗaya muke kai. Amma gwamnati ita take da wuƙa da nama. Yadda kadiyar nan take shine, mu a matsayin mu na wanda muke Kano, muke da'awa, muke karantarwa, mu muke ta ɗaukan wailat da bala'i da musiba da wannan mutum yake shuka mana. Kullum ana damu da fatoyi akan abin da mutumin da yake a wuraren karantarwa da da'awarsa. Da haka muka kai ƙara ga hukuma cewa lallai hukuma ta bi mana kado akan wannan mutumin, ta ɗau mataki a kansa. Muka ci da aka ɗau matakin a kansa, shi kuma ya zo ya ce a yi masa adalci, da sauran waɗanda suke goyon bayansa suka ce a yi masa adalci. Shi ita kuma hukuma ta ce za ta yi masa adalci. Adalcin da za ta yi masa shine a zo a zauna da shi ya faɗa, kuma a ainihin wato ya kare kansa, a mayar masa da martani akan abin da ya faɗa. Mu mun sani, kuma mun san halinsa, mun san ya yake, mun san kuma shi waye ne da sauransu. To amma an shiga an fita an je an dawo, an shiga an fita an je an dawo, sai da aka bari ranar ana tunanin gobe jibi za a abin nan, sai aka ce mana wai wata wai kotu, kowane alƙali ne wannan Allahu alamu, wai wata wai kotu wai ta dakatar da wannan al'amari. To a nan muna gaya wa shi alƙalin da kotun gabaki ɗaya, na kotu ce ta tsayar da karatunsa, ta tsayar da da'awarsa, ta tsayar da kaza. To kotun nan muna gaya mata sai ta tanadi kuma hakkin Annabi Muhammadu a kanta. Lallai sai kotu ta samar mana da mafita yaya za mu kwato hakkin Annabi sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun faɗa, idan ita gwamnati tana jin tsoro ba za ta yi ba, ku kawo mana shi masallacin sarki, ku dire mana shi. Abinda muke da buƙata a ba mu tsaro kurin, ku zube mana motocin sojoji da 'yan sanda da bindigogi, ku zube mana shi a masallacin fada. Don girman Allah ku yi mana wannan abu. Wannan mu da shi ne, ba hukuma ce ta shirya ba, a'a mu ne muka shirya a ba mu wannan damar. Kuna ji kuna gani, an je an shiga an fita an dakatar da wannan al'amari. Kuma lauyan mutumin nan ya fito yana rena hankalin mutane, wai su a shirye suke daram daƙam wannan zama a gobe. To muna ce wanda ya fasa zuwa daga nan zuwa gobe, Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. Idan ka ƙyale shi Allah, idan a saurara Allah, idan Allah ya kai mu gobe, suna faɗa cewa hukuma bata A rubuce cewa ba za a yi wannan zama ba, ko ba ka ba ne ba? To mu ma hukuma ba ta ba mu takarda a rubuce za a yi ba za a yi wannan zama ba. To shikenan, ko hukuma ta aika musu takarda cewa ba za a yi zaman nan ba, kar su zo. Ina fata ana fahimta. To mu ma mun zauna a gida, amma wallahi aka bar su suka fita suka je ƙofar fada, mu ma sai mun fita. Dan ba za a zo a tara mana tsiya, a zo a ɗauki hotonsu, ya zo da kayan littafansa, a ɗauka a ce ya fito, mu mun yi fitowa. Mu mun yi haƙuri ne, mun jira saboda hukuma ta ce ba za a yi ba, an dakatar da wannan abu. Ina fata ana fahimta. So lalle ne hukuma wannan kotu da ta ce ba za a yi ba, to ta aika musu takarda cewa ba za a yi ba. Ina fata ana fahimta. Wannan sako ne mai muhimmancin gaske. Kowa ya zauna iris, matuƙar aka ba su suka fita suka je muka fara ganin su a social media, ga su sun fito a ce ban fito ba, to kowa da kowa sai ya fita. Wannan shine saƙon da nake so na baki. Kai kana
Dr. Abdullah Usman, Allah ya saka da alkhairi. Abin da yake na gaba, abin da yake na gaba shine kamar yadda na faɗa da su, muna cikin wannan gabatar da wannan jawabai, kamar yadda na faɗa da su, Allah ya kawo mana Sheikh Abubakar Madatai, sannan kuma Allah ya kawo mana Dr. Matabuli Usman Kabara da kuma Sheikh Mas'ud Hotoro, tsohon magayakin Kogo. To wannan muna musu barka da zuwa. Kamar maganar da Dr. Abdullah ya rufe da ita, ai duk wanda yake jin tsoron tattaunawa, in dai masu hankali ne sun san wanda yake jin tsoron a tattauna. Misali a ƙarƙashin Hawariyun, Malam Kabiru Bashir Abdulhamid sun rubuta takarda sun kai mai, suna son su yi zama da shi, sai je ɗauko wani sharɗa na ƙarya sai ya saka. Mara biyu Umar Rijiyar Lemo an ji a waya yadda suka tattauna yake so a zauna, nan ma ya gudu. Malam Ma'azzam shi ma ya rubuta takarda ya kai masa, shi ma ya gudu. Amma sai ya taso ya tara waɗannan yaran na gabansa. Kaga dai duk yaron da za a zo a ɓata aya bai gane ba, ka san ko an zo an mai ƙarya ma ba zai gane ba. Lala ba haka ba ne? Duk yaron da za a zo a karanta aya ba daidai ba, a karanta aya da wani yare kamar Yarabanci bai gane ba, to kaga ba yadda za a yi, ba yadda za a yi kuma a mai ƙarya ya kasa ganewa, ya gane. Mun neme shi da a zauna, mun neme shi. Kuma yan uwa da yawa suna kullum lokacin da aka sa wannan zama da za a yi, sai a bugo ma waya a tambaye ka, malam mutumin nan zai yadda kwa? Malam mutumin nan zai yadda a zauna? Ba zai taɓa yadda a zauna ba. Amma dai kamar yadda Malam Abdullahi ya faɗa, wallahi mu roƙon mu ga gwamnati, abin da muke so gwamnati ta yi shine dan Allah a samar da rana a zauna. A zauna duk lokacin da gwamnati abin nan, mun san ya isa, mun san cewa mutanen mu sun zo yanzu daga America, wasu sun zo daga Kaduna, wasu sun zo daga guri kaza, wasu sun zo daga guri kaza, za mu ba su haƙuri su koma. Matukar ba ya abu ba, sai a samu mana rana da za mu zo mu zauna mu da shi. Muna gane ha? Abu na gaba, zan kirawo Dr. Matabuli Usman Kabara, shi ma ya ba mu ɗan jawabansa a cikin minti 3 zuwa 5. Akan makalla, bismillah.
والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillahi, wannan rana ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Yayin da wasu suke jita-jita cewa ko ana jin tsoro, ko an janye, ko an gudu, ko an yi waye, to ya zama gurguzun musulmi masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, masu kishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, masu kishin sahabbansa, a fito a nuna cewa ba inda aka tafi kuma ba wanda aka ji jin tsoro. Hasali ma watakila mun fi zaton tsoron daga can ɓangaren yake. Amma ina ɗan haƙurƙurtar da dakta, wato duk irin zafin da muke ɗauka, a gaskiya ni mai girma gwamna Khadimul Islam a wannan fagen ni ina cira masa hula, ina jinjina masa. Ko da an ce muƙabala kaza, an ce ba za a yi muƙabala na wanda ba fata nake ba, amma dai ya yi rawar gani. Wannan matakin da aka zo na yanzu, wanda ake ciki a yanzu, wato ai da ba a zaci ma za a zo gare shi ba. Ko ba komai, yau wata guda ba a gaya wani sahabi ba an magana a wancan filin ba, sai ta bayan fage a cikin social media. To ai kaga wannan wanda ya sababin wannan alkhairin, to a gaskiya ne ina jinjina masa, kuma ina ganin ya kamata muna nan muna ce masa addu'a, wannan aikin alkhairi da ya ɗauko, to Allah Ubangiji ya ba shi ikon ya zama sai an dire har ƙarshe. Kuma ba dai abin da za a ce a Ubangiji ba abin da bai iya ba, amma mutum kar ma mu tafi da yawa, mu tafi cewa sai Imam Bukhari zuwa ka ɗau iya daga Shehu Usman ibn Fodi, Shehu Abdullahi ibn Fodi, Shehu Muhammadu Bello, duk sun zo sun zauna sun yaɗa shari'a a ƙasar nan, sun koyar da Sahihul Bukhari, sun koyar da Sahihul Muslim. Mutane sun shirye sun bi Allah ta kan waɗannan littattafan a iya tsawon waɗannan shekaru, shekara 200 da wani abu. Ba mu taɓa jin waɗannan wasu fassarori da wasu fahimce-fahimce ba sai a 'yan waɗannan kwanaki. Yanzu a ce kai kaɗai ka zo da wani abu da duk ba a taɓa ji ba. A baran nan muke lissafi a gidanmu, Shehu Malam Kabara, malam da ya dasa karatun Sahih Bukhari yau shekara 70 ba ɗan kaɗan da fara ya buɗe darasin Sahih Bukhari, tun yana yi tun ba a haife mu ba har aka haife mu, muka zo muka ga ana yi, har ya zo ya wakilta karatun ba a hannunmu, ni da alƙali, irin yadda aka wakilta halifa a tafsiri, mu kuma ce Sahih Bukhari, ni da alƙali mu za mu ci gaba da yi. Iya karatun da muka yi, muka karanta Buhari nan daga farko har ƙarshe abun malam, mu taɓa jin wani irin wannan fahimta ba. Kai ko mu san san da ka karanta Buhari ka sauke shi a gaban malam. Abin da muka sani, ba wai a gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani sahabi wata magana ba, ba wai a faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata magana ba. A'a, kafirai ma in mun zo ana karatun hadisi, malam ya zo ana ja, idan an zo gurin da wasu suka yi wata magana wacce ba tare da ba ce, ƙasa ƙasa ake da murya har sai an wuce gurin. Wanda yake gaba ma ba kowa zai ji lafazin jan bakin ba, ba kuma kowa zai ji fassara ba. Kafiri fa in ya faɗa ba a so wai a yi musharaka da shi kan an faɗi wannan magana. Tun daga har malam ya nuna yau shekara 31 malam ya ɗora min jan Sahih Buhari, ni nake jan baki. Wataƙila a shekarun kama an ɗeba 31 ba mu san shaura shekara nawa. Saboda haka Kamar da na faɗa ne, a gurina wannan rana ce wacce duk wanda suke cewa ana tsina uwan mai ƙarya, masu cewa an gudu ko ana tsoro, to wannan taron amsa yake bayarwa cewa in akwai tsoro, to an san a gurin inda tsoron yake. Fata dai Allah Ubangiji ya karfafi mai girma gwamna akan yadda aka ɗauko tafiyar nan, kada wata kwane-kwane ta shiga har sai an dire ƙarshe irin abin da musulunci ya tanadarwa waɗanda suke irin wannan abu, ya zama an kai ga an ɗabbaka wannan abu. Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗan wannan kalmomi zan takaita a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Dakta Matabuni Shehu Kabara, Allah ya saka da alkhairi. Wannan magana ce irin ta cikin gida. Wannan magana ce daga ɗan cikin gida, wanda yake ɗan cikin gida shi yake yin wannan bayani. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan sai tuna mun cewa lalle irin su Malam Matubuli akan addinin Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su yi tabbiya da komai. Kuma dama Allah madauki sarki ya gaya mana dukkan wasu abubuwa da kake takama da su guda takwas, sai ka fifita Allah, ka fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fifita jihadi a kansu, sannan imanin ka zai zama cikakken imani. Allah ya ce: "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin." Da haka Malam Madbuli, Allah ya saka da alkhairi. Kuma kila ma sai ba ne fara ganin Bukharin, tunda shekarun ba su da yawa. Sannan lokacin da ake karatun Bukharin ma kila yana can yana wasan gare-gare. Allah ya saka da alkhairi. Malami na gaba, tsohon magayakin kogo, Sheikh Mas'udu Hotoro, Allah ya saka ma da alkhairi. Na ka malam. Malam zai mana jawabansa shi ma cikin mintuna guda 3. Akan kalla, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد، ‘yan uwa mahalarta wannan wuri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, alhamdulillah, hamdan yafuku wa ya'lu wa yafdulu hamdal hamidin, walhamdulillah ala kulli hal. Ba shakka wannan yanayi da ake ciki yana da buƙatar irin wannan taro na musharaka ga dukkanin ɓangarorin musulmai don sake sabuntawa gwamnati matakin farko da sauran duk masu madafan iko a mataki na biyu da sauran kuma al'ummar musulmai cewa kamar abin da Dakta ya faɗa, ni ina ƙarfafa sa, wato Dakta Abdallah, ba mu yadda ba, ba za mu yadda ba mutuncin Annabi ya zama haka a yau. Kuma abin da shi ma Dr. Mutahuli ya faɗa na jinjina ga mai girma gwamnan Kano, wannan abu ne da ya kamata a yi ta sabunta shi, Domin cewarsa ba mu zaci yanzu matsayin da aka kai za a zo ga shi ba, wannan ba shakka kowannen mu nan yana cike da sanin haka. Amma ga irin babbar wato rawar gani da wannan gwamna ya taka, Allah ya saka masa alheri. To abin da muke sabunta gaya wa shi mai girma gwamna, duk wanda yake aiki a ƙarƙashin gwamnatin Kano ƙasa yake da gwamnan Kano, ko ya sunansa. Kuma abin duk da gwamna ya ce na gamsu da ayi, babu wani ɗan adam da yake rayuwa a Kano da ya isa hana shi. In yayi kuma babu wani hukunci har da doka da ta tanada a yi masa yana kan gwamna, babu wani hukunci. Saboda haka da ya ƙara namijin ƙoƙari a kan wanda ya yi, da sai ya ce da cikakken izini gobe a zauna a yi wannan zama. Idan ya faɗa ba mai masa hukunci, ga kuma irin babban ladan da ya rabauta da shi daga gurin Allah wanda ba mu san iyakarsa ba. To in har wannan bawan Allah da yake cewa sun gudu, ɗan maja sun gudu, sun gudu, sun gudu, inda gaske ne a ba shi dama komai kankantarta ya yi bayani ga 'yan jarida cewa ya janye wannan, ya kuma rubuta duk ƙarar da ya janye. Ba magana ka ce wanda suka kai su janye ba, a aikin ka kai ka janye, sannan kai a rubuce a gaya wa alƙali cewa ya janye, amma a ce a shigar da wani abu ta ƙarƙashin ƙasa a kuma ce ban yadda an janye zama ba sai kun fito, sai sun fito. Wannan ya kamata a san irin waɗanda za a yi wannan. Mutanen Kano ko ba kuma ya ajin ilimi ba gida dawa da dama can. Saboda haka irin wannan tatsuniyar da irin wannan diramar ya kamata a san irin wuraren da za a yi ta. Don haka mu dai har yanzu abin da muke kai, zama yana nan gobe. Wanda shi yin zaman hikimar da ya sa na ce shi ne ita kanta gwamnati ta ce ba a aika mata da takarda daga kotu cewa a tsaye da wannan abu ba. Kenan gwamna yana kan ra'ayin shi. Wannan na ji daga kunnen kwamishinan addinai mai girma Dr. Baba Enforceable, cewa ba a aika da gwamnati takardar dakatar da ita ba, sako bai je hannunsu ba. To idan haka ne, sannan wanda aka gayya za a zauna da shi, shi ma ko ce za a tsiye shi, shi ma ba a aika masa da takardar dakatar da shi ba kamar yadda lauyansa ya fara. Haka ɓangaren ɗan uwa musulmai, ina nufin mu da za a yi wannan zama, ba a aiko da takarda cewa wato kwamitin malaman Kano masu tsare-tsaren zama an dakatar da su daga kotu ba. To wannan kotu wa ta baiwa wannan umarni? Da buƙatar sanin wa ta baiwa umarni? Wanda duk baka aika ma da takardar sanarwa ba, ko yana sana in yayi abu, shi a wurinsa bai sani ba, kai kuma ba ka da haƙƙin cewa ka sanar da shi. Ya kawo a media, wannan ba aikin kotu ba ne. Aikawa wanda za a yi wannan abu da shi zuwa wurinsa. Duk da yake wannan ba ɓangare na ba ne sanin doka, amma dai abin da na sani shi ne abin da za mu gobe. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan abu, Allah ya tabbatar da shi, Allah ya tabbatar da shi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Malam Mas'udu Hotoro, Allah ya saka da alheri. Wannan yana so nuna ma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato da sahabbansa suna da gata a garin Kano, kuma wannan gatan da suke da shi zai ci gaba da wato wakana ne har zuwa ƙarshen rayuwarmu, 'ya'yanmu su ci gaba. Jama'a, wanda za ka duba duk wanda suke zuwa su jawabi ba wanda ya wuce shekara 40 ko da ɗan kaɗan haka, wanda kaga za a daɗe ana yi, ko ba haka ba? Za a daɗe ana yi. Kuma kamar yadda ya faɗa, ai a kalle mu a ce mana wai mu ne ba ma son a zauna. Yanzu dan Allah, wanda zai iya jan aya daidai, ya ja hadisi daidai, ya karanta maganganun malamai daidai, ya haddace, wai wannan shine ji tsoro.
Amma ina jin ya manta ranar da Malam Alƙasim Hotoro ya sa shi na shan ruwa da hannun hagu, ko ba haka ba? Ya manta wannan ranar. Ina jin Malam Alƙasim yana nan, sauran yan uwa suna nan. Kawai dai muna jiran lokacin da za a tattauna ne, za ka sha mamaki. Allah ta'ala ya taimaka mana. Mai jawabi na gaba, Sheikh Muhammad Bakari Mika'il daga Tijjaniya, gashi nan zai zo mana nasu jawaban insha Allah. Na Malam Muhammad Al-Bakri, Malam Muhammad Al-Bakri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kafin na fara, an ce minti 3, ni kuma saƙona guda uku ne. To, bari na yi ƙoƙari a cikinsa na faɗa. Taƙaddama tsakanin malaman da suke cewa a zauna da Abdu Jabberi da kuma malaman da suke cewa kar a zauna da shi. To, suna cewa idan an zauna da shi za a maimaita kurakurai da saɓo da ya yi. Saboda kada a maimaita saɓon nan, kada a zauna da shi. Malamai da suke cewa yawa a ƙari a can saboda zama da shi ƙara ɗaukaka shi ne, saboda an ƙasƙantar da malamai an ɗaukaka Abdu Jabberi. Wannan shi ne hujjarsu. Gwamnati kawai ta kama shi, ta kai shi kotu, a hukunta shi, a sa shi a kurkuku. To, wannan akwai rashin sani da rashin ilmani akan yadda dagar ta taho. Abin da ya faru cewa ya yi, gwamna kai ba malami ba ne, gwamnati ke ba malama ba ce, saboda mai malamai za su kawo ƙarata, ke kuma ki dinga min hukunci. Saboda haka ki kawo malaman nan mu zauna ni da su, in sun ƙure ni shi kenan na yi laifi, in na ƙure su in tafiya ta. Saboda haka abin da lauyoyi suke cewa fair hearing ko? Sai gwamna ya ce to mu a gwamnati daidai ne mutum duk girman laifin da ake yi a bashi dama a tattauna da shi, domin alama ce ta adalci. Ku kuma malamai za ku iya zama da shi ku tattauna da shi? Malamai suka ce za su zauna da shi su tattauna da shi. Aka ce to a shirya. Ba irin ƙaryar da ba su yi ba, Allah ya la'anci maƙaryaci ya tsine ma albarka. Suka ce an bi takarda gida-gida ga malamai su sa hannu, sun gudu. Suka ce a kamo su Karota ko Hizba su kamo su saboda jafa'i da sharri da ɗan Shi'a. To yanzu an zo tika tika tik, an zo an sa rana kuma, amma an yi lau, an yi lau, an yi sabata juyata, an aje rana. To amma abin da za mu sa ido mu gani, mu bakin ciki muke da ɗaga rana, su kuma farin ciki suke yi da ɗaga rana. To kai ne ka je neman ya, aka ce an baka, aka sa ranar ɗaurin aure, sai aka ce an ɗaga. Murna ya kamata kai ko bakin ciki? Kai ka ce a zo a yi muƙabala, kuma an zo an ɗaga, kuma an ɗaga, kana murna. To kaga kenan ashe akwai wani lauje cikin naɗi. So da haka masu cewa kar a zauna da shi, to da dama daga cikinsu za ka ga malamai ne a wajen Kano. Amma mu da muke cikin 'yan gari, muke cikin dagar, to mun yadda a zauna kamar ana shan shayi a kofi za a buge shi. Tunda dai ko dai hadisin da ya kawo maudu'i ne, babu shi, akwai matsayin malaman sunna akan wannan hadisi rusheshe ne, yana kawo shi za a buge shi. Ko kuma ya kawo hadisin sahihi ne akwai shi, amma ya yi damfara da ha'inci ta fassarar ilimi a ciki, sai mu yakice damfarar sa mu fito da sahihi. Ko kuma gabaki ɗaya marji'in da yake badawa da Arkam ɗin da yake badawa a je a tarar babu su.
Sunan karatun firgita jahili. To saboda haka za a zauna, domin idan baka zauna da Abdu Jabberi ba, ba zai ci gaba da daina homa da tinƙaho da cika baki da zarzuga. Wato kura ce ga tsoro gaban tsoro. Kai ka san na san ka, ka san ka san ni, kar ta san kar ni. Idan ya yi littafinsa sabo, har gida yake zuwa ya kawo duk littafin da ya yi. To ni kyauta ce ta mu'allifi. Saboda haka ba wai kiɗan ki na jiyo ba. To saboda haka idan an zauna, za a zauna. Ko maudu'inmu maudu'i ne na wannan kilif, zagin ma'aiki, zagin sahabbai, iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A nan muke tuhumar ka, kuma a nan za mu yi proving ɗinka wrong, kuma daga nan ka wuce kurkuku, ko muna tabbatar a maka hukunci. Abu ne na kusa da na ƙarshe da yake an ce kwamishina ya shigo. To ni da nake kwamishina a gwamnatin Ganduje, ina tabbatar mana kokonto babu, domin baya karɓar walakanci da reni. Kuna iya tunawa akwai kwamishinansa da ya reni ga marigayi Abba Kyari, haka ne? Sai ya kaɗe shi gaba. Akwai advisansa da ya reni ga Janar Buhari, sai ya kaɗe shi. Kuma yanzu a zo a yi reni ga ma'aiki a ce an yi rubas. To saboda haka wannan no going back, ba za a ja da baya akan wannan ba. Kuma tun da muke siyasa da gwamna Ganduje, bai taɓa samun yabo da madalla da alasaka da alheri daga masoya da makiya da 'yan kan katanga kamar akan wannan abin da yake an taɓo ɗan dangi. Kira na ƙarshe, mawadata.